Mutum ya sha ruwa ya gama sha a kurɓa guda, ka shanye ruwanka duka. Yace hanin da shari'a ta yi littanzai na tsafta ne, ba na haramci ba. A babun siha ne, babun kiyaye maka lafiyarka da kuma inganta maka rayuwarka ne. Muna tattaunawa dai rana ita. Akwai riwayar dan Abbas, tana cikin Muslim Ahmad, hadisi na 2578, tana ma cikin Jami'in Tirmizi, hadisi na 1886, Ibn Majah, hadisi na 1417. Dan Abbas yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin numfashi yana shan ruwa sau biyu. To ka san mutane suna da kwakwa ai. Wani sun taɓa yin caciri da manzon Allah a irin wannan kes ɗin. Annabi ya bada fatawa, wani sahabi ya faɗi wani abu daban, Annabi sai ya gaya mai solution. Ruwaya tana cikin wasu Imam Ahmad, hadisi na 11654. Arnaut ya inganta ta. Sannan ma hadisin na cikin Muwatta Malik, shi hadisi na 2677. Ibn Musanna al-Juhani yace samitu Marwana, naji Marwan yas'ala Aba Sa'id al-Khudri. Marwan ibn Hakam yana tambayan Abu Sa'id al-Khudri. Kaga Abu Sa'id sahabi ne, Abu Sa'id al-Khudri sahabin manzo Allah ne, Marwan tabi'i ne. Yace sai inji shi Ibn Musanna yace sai na ji a Marwan yana tambayan Aba Sa'id al-Khudri, hal naha Rasulullahi an yatanaffasa wa huwa yashrabu fi ina'ihi? Shin manzo Allah ya hana mutum yayi numfashi a cikin kokon shansa alhali yana shan abu cikin wannan kokon? Faqala Abu Sa'id na'am. Abu Sa'id al-Khudri sai ce eh, annabi ya hana. Faqala, sai shi Marwan ya ce, faqala rajulun, afwan, faqala rajulun, wani mutum yana zaune a gefe fa yana tattauna Marwan da Abbas, sai ya ce ya faqala rajulun ya Rasulullah, sai wani mutum ya ce wa annabi, Marwan yana tambayan Abbas al-Khudri, shin annabi ya hana shan abin sha mutum ya numfashi a cikin kokonsa? Abu Sa'id sai ya ce eh. Sai ya ce wani mutumi, in ji Abbas al-Khudri, sai ya ce wani mutumi na gefen annabi, sai ya ce ya Rasulallah, sai sahabin ya ce wa annabi, fa inni la arwa min nafasin wahidin. Ya ce ya mazala, wallahi ni bana.